Ilimin ramli ko ilimin taurari mutlaqan haramun ne a addinin Musulunci, kuma yana da alaƙa ta kai tsaye da bokanci. In za ka yi aure, ka auri Aisha, tauraron ka na Aisha ya zo daidai, ko ka auri Zainab ko Khadija, a sa ka fafutukar yawon neman mai suna Aisha, ta zuwa wajen Aishoshi suna wulaƙanta ka ko suna gwale ka, amma kuma dole kai dai sai Aisha za ka aura. A ce da kai in baka auri Aisha ba za ka yi arziki ba, arzikin ka yana da alaƙa da suna da mai suna Aisha. To kaga wannan shine irin ilimin da bai halatta. Na Gwani Ɗayyib Sadi Gaida Makaɗa, limamin masallacin Juma'a na Zaid bin Sabit, kuma shugaban makarantar Saunar Qur'an al-Islamiyya wa Tahfiz Gaida.
Menene fahimtar ka akan ilimin ramli, wato ilimin taurari a Musulunci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: wa alamatin wa bin najmi hum yahtadu. Lallai akwai wasu alamomi, sannan ta hanyar taurari ana iya samun shirya. Sannan a wani wajen ya kuma cewa a laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum azabas sa'ir. To idan muka ɗauki waɗannan ayoyin guda biyu da ma wasu ayoyin da suke cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa haƙiƙa ilimin taurari abu ne wanda yake ya samo asali a cikin Alƙur'ani mai girma, kafin mu zo maganar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To sai dai malamai sun raba waɗannan ilimukan kamar haka. Abu na farko, idan muka ɗauki ilimin taurari wanda shari'a ta yarda da shi, dama Allah subhanahu wata'ala, kamar da malamai suka faɗa, ilimin taurari yana da amfani guda uku. Amfani na farko, zinatul lissama'i, zai zamanto ado ga sama. Amfani na biyu shine rujumul lishayatin, wato jifan shaidanu wanda ake kiransu almustariquna sam, wanda suke zuwa jiyo wato ko kuma sato ji daga Allah subhanahu wata'ala domin su watso shi duniya zuwa ga bokaye ko 'yan bori ko wani abu makamancin haka. Sai kuma abu na uku shine alamatun yuhtada biha, wasu alamomi waɗanda ake gane hanya da su ko ake gane wato lokaci da su, kamar a gane wata ya kama, ko a gane cewa yau ne sati, ko a gane awowi ma da mintuna. Duka wannan yana samuwa ta hanyar ilimin taurari. To kaga waɗannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da za mu ce wato su kaɗai a shari'a ta yarda da su a yi amfani da ilimin taurari. Abu na farko, taurari suna yi wa sama ado, kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce: walaqad zayyana sama'a duniya bi masabiha. Abu na biyu kuma, wato Allah ya ce wa alamatin wa min najmi hum yahtaduna. Kaga a nan akwai ado ga sama, sannan akwai wato jifan shaidanu, sannan abu na uku akwai alamat, alamomi waɗanda ake gane wato hanya da su, ko kuma lokaci ko rana ko wata ko shekara ma, da abubuwan da suke kama da wannan. Waɗannan su ne abubuwan da suke amfani ga taurari. Ilimi na taurari waɗanda wasu suke ikirari ko kuma suke yaɗawa a ban ƙasa ko suke yaɗa al'ummar musulmai, wato wannan ilimin ko kaɗan bai halatta ba. Shine kamar a ce da kai a matsayinka na Malam Shazalli, ana ganin cewa in za ka yi aure ka auri Aisha, tauraron ka na Aisha ya zo daidai, ko ka auri Zainab ko Khadija, a sa ka fafutukar yawon neman mai suna Aisha, ta zuwa wajen Aishoshi suna wulaƙanta ka ko suna gwale ka, amma kuma dole kai dai sai Aisha za ka aura. A ce da kai in baka auri Aisha ba za ka yi arziki ba, arzikin ka yana da alaƙa da suna da mai suna Aisha. To kaga wannan shine irin ilimin da bai halatta ba. Kamar a gaya maka abin da zai faru da kai gobe, ko a gaya maka abin da zai faru da kai shekara mai zuwa, ko kuma in shekara ta kama a ce wannan shekarar za a yi fari ko za a samu abinci ko za ta zamanto wata shekara mai alkhairi ko mai albarka. Waɗannan dukkaninsu abubuwa ne waɗanda mutane suke ƙirƙira waɗanda ba su halatta ba, kamar ka ce ma anzalallahu biha min sultan. Idan irin wannan hasashen za a bi, to ba ma sai lallai kana ma da ilimin taurarin ba, kusan kowa ma zai iya yi. Misali kamar wanda muka jiyo shi yana magana yana cewa Ya yi lissafi ko kuma ya gani a tauraronsa ko a iliminsa cewa wane kaza zai zama zai ci zaɓe, ba zai zama gwamna ba, ko kuma wata jam'iyya za ta ci zaɓe a wasu ɓangarori amma za ta faɗi a Kano Central. Wannan in ka kalli abun a siyasance, za ka ga cewa abun da ya kalla shine mai girma gwamnan jihar Kano wanda yake jam'iyyar APC a yanzu da kuma mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso wanda yake jam'iyyar ADC a yanzu, Kwankwasiya kenan. Duk wanda yake bin siyasar Kano ya san cewa Kwankwasiya ta fi ƙarfi a Kano Central, musamman waɗannan jihohin guda local government guda takwas ɗin nan. To wannan hasashen shi zai yi, kuma wannan lissafin shi zai yi, sai ya zo ya ce tauraronsa ne ya nuna masa haka ko ya gaya masa cewa wato jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a Kano Central. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka ɗauki sanata na Kano Central a yanzu, za ka ga kusan baya motsi sosai fiye da inda sanatocin Kano ta Arewa da Kano ta Kudu suke yin motsi ta fuskar ayyuka ko ta fuskar wato kula da al'umma. Domin shi sanatan Kano za ka samu kusan ba ma shi da cikakkiyar lafiyar da zai tsaya ya wa mutane aiki. To wannan zai iya sawa mutane su haɗa da ƙarfin Kwankwasiya da shi kuma raunin sanatan su zaɓi jam'iyyar, ko da ko gwamna ɗin zai ci zaɓe a zaɓen 2027, shi kuma sanatan ya faɗi. Wannan ba sai kana da ilimin taurari ba, ilimin siyasa ne ya ba shi wannan damar har yake cewa ga abin da zai faru. Amma idan muka kalli wato abubuwan da suke faɗa ta fuskar wato rayuwar al'umma, ka ce da mutum abu kaza zai siyar, shi dace da tauraronsa, ko aiki kala kaza zai yi, wannan aikin shi dace da tauraronsa, in ba wannan aikin yake yi ba tauraronsa ba zai haska ba, ko na makamancin haka, ko a ce wanda aka haifa rana kaza, tauraro na awa kaza, kamar a ce tauraronsa sa'idi ne, ko a ce nahisi ne, ko a ce aɓaridi ne. Duk waɗannan abubuwan kawai mutane ne suka ƙirƙirar wa kansu ba don komai ba, ba mamaki ko don su yi business ko don su nemi abinci da wannan ilimin. Kuma malaman musulunci duka sun kore shi.
Wai gwani yana so ya ce gaba ɗaya ma ilimin taurari, ilimin ramli bai da mahalli, haramun ne a addini, ko kuma me kake nufi?
Ilimin ramli ko ilimin taurari mutlaqan haramun ne a addinin musulunci, kuma yana da alaƙa ta kai tsaye da bokanci. Idan muka kalli hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Imamu Abu Dawud da Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad duka sun rawaito shi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man iktabasa ilman min nujumi ko ilman nujuman, duk wanda ya wato ya nemi wani ilimi ko yake da wani kaso na ilimin taurari, faqad iktabasa shu'batun, wato haƙiƙa ya nemi wani yanki na ilimin tsafi. Ma'ana faqad iktabasa shu'batun min sihiri, haƙiƙa ya samu wani kaso na ilimi na tsafi. Sai ce zada ma zada, ya danganta in ya ƙara wato tsafin nasa yana ƙaruwa, ma'ana zamo yana ƙara samun ilimin taurarin, wato yana ƙara kusantar bokanci ko kuma yana ƙara wato zama boka. Shi yasa zaka samu galibi waɗanda suke tutiyar wannan ilimin mafiya yawansu bokaye ne. Me yasa muka ce bokaye ne? Zama suke yi a gida ko su kama ofis, mutane su ringa zuwa wajensu suna gaya musu abin da zai faru da su gobe ko abin da zai faru da su jibi. Wannan iddi'a'i ne na gaibi. Shi kuma iddi'a'ul ghaib, la ya'lamul ghaiba illa Allah. Babu wani wanda yake da ilimin gaibu in ba Allah ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Qul, ka ce da su, la ya'lamul ghaiba, ba wani wanda yake da ilimin gaibu idan ba Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa Allah yake cewa alimul ghaibi wash shahadati fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, sai ce illa man irtada min rasuli. Shine masanin gaibu, shine masanin shaida, kuma wato ba wani wanda Allah yake iya buɗe gaibu ya nuna masa sai dai wanda ya zaɓa, wanda ya zaɓa ɗin ma daga cikin manzanninsa. Wannan yake nuna cewa in ma akwai wani wanda zai san gaibi ba zai wuce annabi ba, shi ma kuma annabin sai abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. To kaga wannan yake nuna cewa duk mutumin da yake iddi'a'in ilimin taurari ko ilimin ramli, to wannan yake nuna wannan mutumi iddi'ai yake na bokanci. In ka kira shi boka ma kai tsaye baka yi kuskure ba. Kuma duk mutumin da ya je gidan boka, akwai hadisai akalla guda uku wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya magana akan su. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim wanda annabi yake cewa man ata kahinan aw arrafan Duk mutumin da ya je wajen boka ko mai da'awar ilimin gaibu, fa saddaqahu bima yaqulu, kuma ya gaskata shi da abin da yake faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙa ya kafircewa abin da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wata riwaya da yake cewa man ata arrafan, duk mutumin da ya je wajen mai iddi'ain sanin gaibu kamar boka ko wani abu makamancin haka, lan tuqbal salatuhu 40 yawman, ba za a karɓi sallarsa ba tsawon kwanaki 40. Dole sai ya yi sallar, in bai ba ana bin sa bashi, sannan kuma ba za a karɓe ta ba. To idan aka ce ka jefa kanka cikin al'amari wanda yake wato kai in kai sallah har kwana 40 ba za a karɓa ba, ko kuma wato ka shiga cikin wanda suka ƙaryata saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saƙon Allah ga manzon Allah fa shine Alƙur'ani. Kaga duk wanda yake tafiya wajen boka ko kuma wajen mai iddi'ain ilimin taurari ko ramli, to ya sani fa cewa yana ƙaryata abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a cikin Alƙur'ani mai girma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma yana ƙaryata dukkanin abin da shi annabin a karan kansa ya zo da shi a matsayin wato hadisansa ingantattu ko ayyukansa ko kuma wasu daga cikin hikimominsa. To kaga ko shakka babu dole ne a ji hankalin mutane, a faɗakar da su cewa su guji ire-iren waɗannan mutane masu iddi'ai ko kuma wato da'awa ta sanin ilimin taurari ko kuma wato ilimi na gaibu. Domin ilimin taurarin da suke iddi'a'in sun sani wato shine ilimi wanda yake na gaibu, kamar suna so su nuna wa mutanen duniya cewa Allah yana tsinkayar da su wani ilimi wanda bai tsinkayar ma da wasu daga cikin annabawansa ba. To ko shakka babu wannan abu ne wanda yake mutane bai kamata a ce sun biye musu ko kuma suna wannan da su ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa. Majmu'ul Fatawa ɗaya ne daga cikin manya-manyan littattafai na Ibn Taymiyyah, wanda kuma a cikin mujalladinsa na 35 shafi na 173 yake cewa duk wani wanda yake da'awar ilimin taurari ko yake da'awa ta arrammal, wato su ne masu ilimin ramli, shi ma da arrammal ɗin ya kira su masu ilimin ramli, shine bugun ƙasa. To ya sani cewa waɗannan bin su ko yarda da su kafircewa Allah ne da kuma kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai da yawa kamar irin su Ibn Usaimin dukkaninsu sun yi magana akan haramci da kuma rashin halacci na neman ilimin taurari. Ma'ana kai a karan kanka ma ba ma wai ka sanar da mutane, ka tafi neman sa ma haramun ne. Balantana kuma a ce wato ka nemo shi ka zo kuma kana tara mutane kana gaya musu. Kuma wani lokacin da mutane suka raja'a zuwa ga wannan ilimin, to a daidai wannan lokacin kuma tauhidin su ne yake raguwa. A daidai wannan lokacin zaka ga suna musanta kaddara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da nake ji akhafu alaikum min ba'di, babban abin da nake jiye muku bayana shine wato takdhiban lil qadari, ƙaryata ƙaddara, wa tasdiqan bin nujumi, da kuma gaskata ilimin taurari, kamar yadda Abu Ya'la da kuma Al-Khatib al-Baghdadi suka ruwaito. Kaga annabi da kansa yake cewa yana jiye mana tsoron waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko takdhiban lil qadari, wato ƙaryata ƙaddara. Mutum ya riƙa jin cewa wannan abubuwan da suke faruwa gare shi yau da kullum ba daga Allah suke ba, ko dabararsa ce, ko wayansa ne, ko sihiri ake masa, ko na makamancin haka. Haka wannan ƙaryata ƙaddara ne. Ko kuma wato gaskata ilimin taurari. Akwai waɗanda idan za su yi tafiya sai sun je gidan shi malamin ramli ya duba musu cewa tafiyar nan akwai sa'a ko babu. Idan dai malamin ramli ɗin nan ya ce da su babu sa'a, to ba su je ba, ko nawa za su samu ba su tafi ba. Haka idan suka yi tafiyar in za su dawo nan ma sai sun je, sai sun kira shi a waya, in wanda ake kira a waya ne, sun tambaye shi cewa yaya mu dawo yau kuwa, zai duba ya gani. Idan ya duba zai iya cewa da su kar su dawo, su bari sai gobe ko sai jibi ko wani abu makamancin haka.
Hanya ba kyau ko makamantansu.
Hanya ba kyau. To kaga wannan yake nuna cewa wato kusan su rayuwarsu ma gabaki ɗaya ba su jingina ta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba, sun jingina ta zuwa ga shi wannan malamin. Kuma wannan abu ne wanda aka dinga yin sa tun zamanin jahiliya, ma'ana tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Larabawa sun kasance wato suna ba wa wannan ilimi na Na taurari ko kuma na ramli ƙarfi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da annabin Allah alaihi salatu wassalam aka aiko shi, to fa shine ya riga kore waɗannan abubuwan. Yana ɗaya daga cikin ma manya-manyan ayyukan da ya yi a matakin farko a addinin Musulunci tun ana garin Makka kafin a yi hijira zuwa garin Madina. Wannan shine dalilin da yasa aka samu jinkiri wajen wato kafa tauhidi, har aka tsawon shekara 13 ana karantar da mutane tauhidi, yayin da sauran shara'il Islam dukkaninsu gabaki ɗaya an karantar da su ne abin da bai wuce shekara 10 ba, sai kuma abin da sauran sahabbai waɗanda suka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗora akai da kuma malamai. Ba don komai ba, saboda an zo an samu Larabawa suna kan wannan camfe-camfe da kuma wato wannan tafiya akan ilimin ramli ko ilimin taurari.
Akwai bambanci tsakanin ilimin ramli da kuma camfi?
Ya, akwai bambanci tsakanin akan ilimin ramli da ilimin camfi.
Me bambanci?
Shi camfi shine ake kira da atiyara, atiyaratu shine camfi. Atiyara shine mutum wato ya riƙa ganin cewa abu kaza da ya same shi dan ya yi wani abu ne shi yasa hakan ya same shi. Kamar mutumin da zai yi aure, bayan ya yi auren sai ka ga ya ɗan samu ƙarancin tattalin arziki. Kafin ya auren yana ta hada-hada. To bayan yin aurensa kuma sai Allah ya jarrabe shi da rashi. Ma'ana inda yana samun 5,000 a kullum, yanzu kuma samun 1,000 ko 2,000.
Wata ran ma babu.
Wata ran ma ba zai samu ba. To sai ya canfa cewa ko wannan matar ce ta jawo haka.
Saboda ko tana da farar kafa.
Yawwa, sai a ce mai farar kafa ce. To kaga wannan shine shi ake kira camfi.
To kamar
To kuma idan ya duba zai ga cewa ba matsalar matar ba ce. A mutumin da zai yi aure dama zai kashe kuɗi yayi. In ɗan kasuwa ne zai ɗebe kusan rabin jarinsa ya yi gina gida, ya yi lefe, ya yi waye. To dole a zo shagonsa a tarar babu kaya. Kaga a daidai wannan gaɓar za a riƙa wucewa ana tafiya inda aka fi shi jari.
Sannan an shiga wata sabuwar rayuwa wacce da ba a yi ta kashe kuɗin da waye.
Kaga yawwa, an shiga sabuwar Dole sai ya yi haƙuri ya gino tukuna, sannan daga baya shekara 1, shekara 2 zuwa 3 sai kuma abubuwa su warware masa.
Sai suka gwara a nan kuma shi kuma ilimin taurari kamar yadda kace a baka neman Aisha ko
Shi kuma ilimin taurari shi kuma shine wato a ce da kai abu kaza da zaka aikata, kafin ka aikata din dole ka tsaya a duba maka cewa yaya tauraron ka yake, burjinsa a gidan nawa yake. Sannan a zo in an duba maka wannan burjin, ko da fa abun nan kai a karan kanka kana ganin wannan abun zai iya zama maka alkhairi, za ka haƙura da aikata shi saboda gudun kada wato ka samu matsala, saboda an gaya maka cewa burjin ba haka yake ba, ko kuma wato wannan tauraron bai fito ba, ko kuma ba ka da sa'a akan wannan abu. Kana ji kana gani haka za ka haƙura. To haka akwai bambanci tsakanin atiyara da kuma wato attanjim.
Malam yana nufin idan zan yi abu ni a karan kaina ina jin wannan abun akwai alkhairi, ko da wani ya ce a kar kai kaza ko saboda wani ilimi nasa ko kaza, kawai mutum ya faɗa yayi.
Ai dama babu wani mutum da aka ware maka shi a duniya, ko malami ko wali ko iyaye ko na makamancin haka, wanda za a ce sai da izininsa ko da sahalewarsa za ka aikata abu wanda yake alkhairi ne. Misali mutumin da zai tafi neman ilimi, abin da yake da akwai kawai shine in ya waye gari ya tafi makaranta. Akwai istikhara wanda ake yi, wanda Manzo Allah sallam ya koyar da ita. In mutum yana so ya wani al'amari ya nemi zaɓi a wajen Allah subhanahu wataala, a ƙarshe ya ce idan wani abun alkhairi ne, ya Allah ka tabbatar da ni a kansa kuma ka yassare mun shi ya zama mai sauƙi. Idan sharri ne, wato Allah ka canza ni daga kansa, shikenan. To kaga wani istikhara kenan. Amma misali Malam Shazali ɗan jarida ne, karatu ne ka je ka yi ka zama ɗan jarida, kana zuwa gidajen rediyo ko gidajen talabijin kana yin aiki, har ma Allah ya sa ka yi matsayin da ka buɗe naka talabijin ɗin naka na kanka. Yanzu duk wannan wani mutum ne ya auna ka ya ce da kai ka yi, ka yi, ko a'a kai ne kake gani a matsayin ka da kai ilimin jarida ya kamata a ce ka buɗe wato talabijin naka na kanka. Wannan ko ba a tambaye ka ba ko baka faɗa ba, wannan amsa ita ce ilimin ka da kai na jarida shine ya baka hasken cewa ka zo yanzu ka buɗe AMC, wato kana ganin cewa in dai ka buɗe ta za a iya samun alkhairi. Wannan kawai shi kenan. Amma ka jira bayan ka yi karatun na jaridar kuma kana jira wai sai wani ya duba ya ga cewa to yanzu kana da haske. Ai kasancewar za ka yi haske a cikin aikin jarida shine Allah ya baka damar ka je kai karatun. Inda baka da haske akan wannan, domin Allah shi ke haskaka wa kowa, ba zai ma baka damar ka tafi ka je ka yi wannan karatun ba. To ko shakka babu bai kamata mutane su dinga biyewa Ire-iren waɗannan mutanen ba. Kuma a ƙarshe za ka samu duk abin da za su gaya maka ɗin ba fa su gaya ma kyauta ba. Idan ma sun gaya ma kyauta, zai ga maka ma irin basic ɗin ilimin za su baka a matsayin kyauta. Da zarar an nutsa, to kuma sai sun nema wani abu a gurinka. Dole magana za su ce da kai, to yanzu wannan an zo gaɓar da dole sai ka ba da abu kaza sannan a sanar da kai ko kuma wato a nuna maka yadda za ka yi. Arziki ko rashin sa, wannan duka na Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Duk da na ji shi wancan yana cewa duk wanda ya san wannan ilimin, wato zai yi hauzi da abubuwa guda uku. Na farko ya ce akwai zai yi bankwana da talauci, zai mallaki abin hawa, zai mallaki gida. Duk da dai ya ce kowane ilimi ma haka ne. To arziki yana ƙarƙashin ilimi, arziki kuma yana ƙarƙashin abun ma da yake ba ilimi ba. Akwai mutanen da ba su taɓa sanin wani abu a matsayin ilimi ba, amma kuma za ka ga sun tara arziki mai tarin yawa. Wani ko baƙi bai iya haɗawa ba, na boko da na Arabiya, amma kuma za ka ga ya fi wanda ya yi digiri biyu, uku, har daktoci ma da farfesoshi samun arziki na duniya. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala shine yake azurtawa. To bai kamata a zo a riƙa ba yi wa mutane romon kunne ba, a ware wannan ilimin a ce wani ilimi ne wanda duk mutumin da ya yi shi zai yi arziki ko kuma ya yi bankwana da talauci.
A karmakalla, masu wannan ilimi suka ce ilimi ne da yake da asali a musulunci da ma duniya. Wa ilimi ne da Allah ya fuwace wa Annabi Idrisa shi. Shi yasa suke ganin halaccinsa da kuma ci gaba da amfani da shi. Amma ban sani ba, me za ka ce akan wannan ikirari ko kalamai da su?
Annabi Idrisa ɗaya ne daga cikin annabawan Allah sallallahu alaihi salatu subhanahu wa ta'ala, kuma wato yana cikin ulul azmi minar rusul. To amma Annabi Idris za ka samu a cikin Alƙur'ani mai girma ƙissar sa ba ta zo da yawa ba. A cikin Suratu Maryam ne Allah ya ce wa zakur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. In ka cire wannan ayoyin guda uku, to sai dai kuma can ka koma cikin, ina jin Suratul An'am, inda Allah yake jero annabawa, nan ma ya kama sunansa. Ma'ana babu ƙissa cikakkiya ta Annabi Idris a cikin Alƙur'ani mai girma, babu ita. To a ina suka samo cewa ilimi ne na Annabi Idris? Sannan in ka shiga cikin hadisai, ko tun daga Bukhari har zuwa kutubu sitta gabaki ɗayansu, ka shigo kan garo kan Muwaɗɗa, zai wahala ka samu wannan karatu. Za dai ka iya samun sa a abubuwa biyu, ko dai a ilimin tarihi ko kuma a ƙissa ta Banu Isra'ila. To idan a ƙissa ta Banu Isra'ila ka samu, to wannan za ka iya gaskata, za ka iya watsarwa. Kuma annabi Allah ya haddisu an bani Isra'ila wala harash.
Isra'iliyat ne ko?
Sai wala tusaddiquhum wala tukadhibuhum. Ku jiyo karatu ko ku ɗauko ilimi daga Banu Isra'ila, amma sai ce babu laifi. Ce amma kuma kar ku gaskata, kada ku ƙaryata. To duk ilimin da annabin Allah ya ce kar ka gaskata, kar ka ƙaryata, to ina ganin kai watsi da shi ma yafi. Saboda haka in dai ba su samu a isoshi ba waɗanda malaman tarihi suka rubuta, to za su iya samuwa a wato ƙissa wacce take Isra'iliyat. To mu ɗauka asalin ilimin daga shi Annabi Idris ɗin yake. Akwai ƙa'ida, mu yanzu za mu yi aiki ne da shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Yace Allah ya sanya ka akan shari'a, kuma wannan shari'a ita ake so ka bi. Kuma kowace al'umma tana da tata shari'a. Akwai abin da ake cewa shar'u man qabalana a ilimin usul fiqh. Shar'u man qabalana suka ce laysat shar'una, ba shari'an mu bace, sai dai idan shari'an mu ta yi mana nuni mu bi. Misali, Annabi Ibrahim ba shine Abul anbiya'i ba? To idan akwai wani abu wanda aka yi addini da shi a lokacin Annabi Ibrahim, sai kuma a addinin mu na addinin musulunci wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi ya ci karo da wancan abun, to za mu ajiye wancan na Annabi Ibrahim ɗin ne tare da cewa shine Abul anbiya'i, mu bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka Annabi Isa abin yake a lokacinsa, Annabi Musa, annabi, duk sauran annabawa gabaki ɗayansu, dukkanin shari'arsu idan dai ta ci karo da shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muna ajiye masa shari'a su ne mu yi amfani da shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ɗauko mana ilimi ka ce asalinsa shine wato Annabi Idris ne asalinsa, wannan za mu ce da kai to bari mu duba mu gani yayi muwafaƙa da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ai kamar ilimin da ake magana na abin da ya shafi ilimin hatimi da ake yi na za ci hatimin Annabi Sulaimana. Kaga wannan hatimin Annabi Sulaimana, kaga wannan shari'ar Annabi Sulaimana ce, idan ma akwai hatimin kenan a lokacinsa. Shari'ar Annabi Sulaimana kuma ta sha bamban da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Kaga waɗancan Haruta wa Maruta inda Allah ya magana su, wato wasu mala'iku ne waɗanda suka yi zamani da shi Annabi Sulaimana, waɗanda wasu daga cikin masu ilimin bokanci suke nuna duniya cewa su ne suke koya musu wannan sihiri, har ma ake cewa ai Annabi Suleiman shine malamin abun ko kuma shine jagoran abun, wanda Allah ya kore wa Annabi Suleiman wannan, ya ce wa ma kafara Suleiman walakin shayatina kafaru. Annabi Suleiman bai yi sihiri ba, shaidanu ne suka yi sihiri, ma'ana bai kafirce wa Allah ba, su shaidanun su ne suka kafirce wa Allah. Saboda haka mu ba za mu yarda wani ya zo ya ce da mu wai asalin abun daga Annabi Idris yake ba. A'a, mu muna bin shari'a ne ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunda ku Annabi ya ce da mu man iktabasa ilman minan nujumi, duk wanda ya nemi ko ya tara ko yake amfani da wani ilimi na taurari, faqad iktabasa shu'batun minan sihiri, haƙiƙa ya ɗebi wani yanki na sihiri ko na tsafi, zada ma zada. To mu muna kan wannan ƙa'ida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma waɗancan mun bi musu kayansu.
To kamar kai maganar istihara. Shin istihara idan ba mutum ne ya baka wanda suke sawa a musu, shin ina haramcinta kuma a irin wadda mutum zai kira ɗin ta haramta a musulunci kenan koya?
Ita istikhara ai guda ɗaya ce, ba ta da ta biyu. Hadisi na hadisin Jabir.
Kamar ina nufin wanda zaka ga sun kirawo malami kamar yadda ka faɗa, mutum ya tafiya sai ya ce ai kaza, wannan da haramun.
Istikhara ba wanda ba zai iya ta ba. Shi fa addinin musulunci addini na ilimi. Ba wani mutum da ba zai iya kansa istikhara ba. Me ake istikhara nan? Nafila ce ake raka'a biyu. Idan ake nafila raka'a biyu aka Annabi sallallahu alaihi wasallam istighfari, sai kuma a duba wannan hadisin na Jabir. Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika. Idan ba za ka iya yin da larabcin ba, a faɗa maka ma'anar larabcin sai ka yi da Hausa. Duka abu ne wanda yake wato ba wani mai wahala ba. Nan na Hisnul Muslim, littafin da ake koyawa ƙananan yara Islamiyu, an saka wannan hadisin Jabir na istikhara a ciki. Hisnul Muslim ana sa rai duk musulmi ya mallake shi. In baka mallake shi a zahirin sa, wataƙila akan wayar kana da shi. Kuma duk lokacin da zaka yi wani al'amarin ake so ka yi istikhara. To kaga yaushe mutum zai ce zai tsaya har sai ya riƙa zuwa wani yana masa istikhara, yana duba masa.
Wato nan ba ma istihara ba ce wanda mutum zai kirawo ɗin, kamar da ka faɗa, wani ya kira wani kawai ya ce masa ai ya duba masa, wannan duk yana ciki ya tafi duba ko kuma ma bugun ƙasa ne.
A wannan duba ne. Kuma duk wanda kake cewa kake kira shi ka ce ya duba maka ya gani, ba wannan istikhara ta manzon Allah sallallahu ba ta zai maka ba. Wata zai je ya duba daban ya yi maka ita. In ka samu wanda yake amfani da Alƙur'ani zalla ko ya san Ƙur'ani, shine zai maka wanda suke yi yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa fasiqina. Idan aka ce yudillu bihi kathira, to lalle akwai alkhairi kenan. Wa yahdi, babu alkhairi. Idan aka ce wa yahdi bihi kathiran, to akwai alkhairi. Wa ma yudillu bihi illa fasiqina, wannan kuma baina baina kenan. Ma'ana in ka tashi za ka yi abu, sai a ce to sai a samu takardu guda uku, sai a rubuta yudillu bihi kathiran ɗaya a takarda ɗaya, ta biyu a rubuta wa yahdi bihi kathira, ta uku a rubuta wa ma yudillu bihi illa fasiqina. Sai a ce ka ɗauki ɗaya. Idan ka Aka hargitsa sai a ce ka ɗauka.
To, kaɗa kenan.
In ka ɗauko yudillu bihi kathiran, to sai a ce ba alkhairi. In ka ɗauko wa yahdi bihi kathira, sai a ce akwai alkhairi. In ka ɗauko wa ma yudillu bihi illa fasiqina, to yanzu kana kan to zalla a rafi. Ana tsaka tsaki. Saboda haka yanzu wannan al'amarin naka yana buƙatar addu'a mai ƙarfi. To galibi masu irin wannan istikharar sun fi so ka ɗauko na uku. Saboda yanzu in ka ɗauko na farko, kaga an ce ba alkhairi. Tunda ba alkhairi, za ka ɗaga ɓata kanka lokaci Ka ce maka addu'a a halin an gaya maka ba alkhairi. In kuma da alkhairi, kaga shikenan, nan ma kawai gaba gaɗi zaka shiga ka ci gaba da gabatar da abubuwan ka tunda an samu alkhairi. To idan aka ɗauko na ukun, to wannan shine kaga yanzu bainal khairi wa sharri kenan. To yanzu yana buƙatar addu'a mai ƙarfi ko mai zurfi ko mai yawa. To waye zai addu'ar? Tunda kai dama sun ɗauke ka matsayin jahili, su ne za su yi maka aikin kenan, su za su yi addu'a. To su yi aka yi su waɗannan ba za su taɓa yarda ka san na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Burinsu kawai iya nasu za ka sani. Wannan fa na kawo maka wanda yake da ɗan sauƙi sauƙi.
Wannan a haka shine ma mai sauƙi.
Mai ɗan sauƙi sauƙi.
To amma haramcin ko halaccinsa ita wannan ɗin fa?
A shi ma wannan bai halatta ba.
To.
Me yasa muka ce bai halatta ba? Duk da cewa ayar Alƙur'ani ce, wane ne ya koyar da wannan? Manzon Allah ne bai koyar ba. Shi kuma Allah da ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani ba ma ta da alaƙa da abin da ake istikara da shi. Ba ta da alaƙa. Kawai dai dabaru ne. Eh, saboda haka ba shi ma bai halatta ba. Wannan ne na Annabin sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai shi ne ya halatta.
To a ƙarshe yaran ma, menene kiranka ga su masu wannan ilimi da kuma su kansu al'umma?
Kira na ga masu da'awar ilimin taurari, wato almunajjimi da kenan, muna kiran sa su ji tsoron Allah. Sani cewa wannan ilimi, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sina wal hisab. Shine wanda ya sanya wato rana ta zamanto mai haske haske mai zafi, ya sanya wata ya zamanto mai haske haske mai sanyi, sannan ya saka musu manazil, wato guraren zamansu ko wuraren kaiwa da kawowarsu. Haka Allah subhanahu wataala ya kaddara musu. Me dalili? Li ta'lamu adadin sinina wal hisab, don ku san adadin shekaru kamar da muka faɗa a farko, a san shekara ta kama ta zo ƙarshe, wata ya kama, sati ya kama, a san awanni da sauransu, kamar inda masu ilimin falaki suke yi.
Shi falaki ya halatta?
Shi falaki ya halatta.
To.
Eh, shi falaki ya halatta. Ai akwai bambanci tsakanin shi wancan at-tanjim da kuma wannan al-falak ɗin. To wannan shine muke irin su tsoron Allah, su sani cewa kar su yi amfani da jahilcin mutane wajen ɗora su akan abin da yake shirka.
Amma a baya ka bambance mana bambanci tsakanin wannan da wannan, da falaki ɗin da wancan?
Eh, shi falaki shi ake ce masa wato asiyar ko almusayyar, ma'ana ilimi na tafiyar da al'amuran yau da kullum, abin da ya shafi rana da wata da awanni da satuttuka da sauransu.
To ya faɗa kan na lokuta da ka faɗa a
Yauwa, da lokuta da ta'alim adadin sinina. Shi kuma wannan ana ce masa at-ta'thir ne. Shi at-ta'thir shine at-tanjim, wanda shi muka yi ta bayani a kansa. Shine bambancin su kawai. To abu na biyu, su ko mutane, a jan hankali da za yi musu shine kowa ya zamanto wato yana da wani kaso mai tsoka a cikin wannan ilimi na addini, musamman abin da ya shafi ilimin tauhidi da kuma sanin ilimin ƙaddara, sharri da kuma alkhairi. Ka sani cewa ba mai bayarwa ko hanawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka samu Allah ne, idan ka rasa Allah ne. Kai dai ka zamanto mai ƙoƙarin nema da kuma riƙo da sababi da kuma bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
AMC Hausa, hasken al'umma.